Cikin hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, yake cewa sahabbansa, wani lokaci zai zo wa mutane, wasu daga cikin mutane ba su damu ba da inda suke neman kuɗinsu, halal ne haram ne, kawai su dai su ci, su sa riga, su ci abinci mai kyau, su sa riga mai kyau, su hau mota mai kyau, su auri mata, shine kawai matsalarsu. Amma ba sa damuwa da abu hanyar abincinsu, hanyar neman kuɗinsu, halal ne ba haram ba ne ba, su koma ya koma menene, su dai su rayu kawai su samu kuɗi. Kaga wannan jarrabawa ce mai girma. Don haka kaga wannan ƙalubale ne kuma. 'Yan siyasanmu da yawa yanzu ba a neman halal, ba a kallon halal, kawai koma meye dai kawai in dai za a samu. 'Yan kasuwanmu haka aka zama, ma'aikatan gwamnati an zama haka, masu sana'ar hannu an kai, kowa kawai yanzu ana neman kuɗi ne. To wannan shine babbar jarrabawa. Ita kuma wannan abin da mutum zai samu na rayuwa, na kuɗi, na nema, ya zo ya faɗi tashi, ya ci abinci, ya sa riga, ya aure, ya hau abin hawa, ya sha magani, ya wane ne. To wannan shine babban jarrabawa da Allah ya yi wa mutane a cikin wannan. Domin ranar gobe kiyama a cikin waɗannan abubuwan su za a tambaya. Annabi yake cewa babu wanda zai wuce a gaban Allah ran alkiyama sai an masa tambayoyi guda huɗu. Tambayoyi guda huɗun kuwa shine daga sanda mutum ya balaga zuwa mutuwarsa, yayi da rayuwarsa. Mutum lafiyar da Allah ya bashi yayi ya kula da ita, shin ya bauta wa Allah da ita ko bai bauta wa Allah da shi ita ba? Samun mutum a ina ya samu, yake samun kuɗi, kuma a ina ya kashe. Kaga wannan tambaya ce mai muhimmanci a gaban Allah, kuma ba wanda zai wuce sai an masa wannan tambayar kuma sai an ya amsa, har annabawa. Domin annabi cewa la yuzalu qadma abdin hatta yus'alu an arba. Ba wanda abdin ya ce kowa, annabawa da sahabbai da tabi'ai, kowa ya shiga cikin abd sai an masa wannan tambayar guda huɗu. Ashe kenan lalle akwai ƙalubale. Abinda kowa yana fara rayuwa, zaka ga mutum wani bai shekara 10 ba ya fara neman kuɗi, domin a nan rigimar rayuwa take, ya za a yi a rayu. To a nan kuma babbar jarrabawar take. Ɗan uwa, mu kula da halak, mu nemi halak, mu ci yi ƙoƙarin cin halak, mu ciyar da iyalan mu halak. In mutum ya rayu da halak, ya je gaban Allah da halak, abubuwa da yawa za su zo masa da sauƙi. Amma duk wanda ya rayu da haram, subhanallahi. Wassalamu alaikum.